Ku danna subscribing, sannan kuma ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. AMD TV Hausa, farin cikin al'umma.
Ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa NLC ta ture batun yajin aikin ta gefe guda. Ƙungiyar ta yarda za ta ci gaba da tattaunawa da gwamnatin tarayya don samun mafita a dangane da zare tallafin man fetur. Bayan kammala tattaunawar sirri da gwamnatin tarayya ta yi da wannan ƙungiya ta NLC da kuma TUC a jiya. Kun ga dai yadda shugabannin ƙungiyar suke ta washe baki bayan da suka gama wannan tattaunawa da wakilan gwamnatin tarayya, inda suke ta gwala baki suna dariya. Musamman dai idan ka kalli wannan gwala baki da suke, zaka tabbatar da cewa sun ji daɗin wannan tattaunawa da aka yi, kuma za su janye wannan ƙuduri nasu da suke yi na cewa za su tafi yajin aiki a wannan ƙasa tamu ta Najeriya a sakamakon janye tallafin man da aka sa. Lallai babu shakka wannan al'amari ya yi wa mutane daɗi na janye wannan yajin aiki, sai dai kuma ta wani ɓangaren waɗansu mutanen sukan caccaki waɗannan waɗanda suka janye wannan yajin aikin, duba da yanayin yadda aka ce ana so a samo wa ƙasa mafita ne. Yanzu wannan janye tallafin yajin aikin da aka yi, hakikanin gaskiya ba zai haifar da ɗa mai ido ba. Sai dai kuma ta wani ɓangaren su ma waɗannan shugabannin ƙungiya ta kwadago suke ganin gaskiya al'amari a dangane da yin wannan yajin aiki a to a wancan lokaci kenan, wanda suka shafa wa idan su toka akan cewa hakika dole ne sun wannan yajin aiki ko an ki ko an so, wanda daga bisani yanzu kuma aka ga sun janye wannan yajin aiki rana tsaka, wanda suka ƙara cewa sun ɗaga lokacin da za a yi wannan yajin aiki. Idan dai har ka gana irin wannan a ƙasar Najeriya, to hakikanin gaskiya ba lalle ne abin ya yiwu ba, ta yanayin yadda mutane suke faɗa kenan na yau da kullum. Wanda kuma a wani ɓangaren na daban ake ganin cewa wannan al'amari ya kasance ne inda aka shiga tattaunawar haddasa Bola Tinubu. Sai dai mai gaskiya al'amari mai kuma ake nufi da talakawan Najeriya? Ku biyo mu da comment da liking haɗe da subscribe gami da ƙararrawar sanarwa, wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwa wajen ganin cewa mun ci gaba da kawo muku labaran waɗanda za ci gaba da nishaɗantar da ku. Ta faru ta kare, wai an yi wa mai dami ɗaya sata, yayin da ake ta raɗe raɗin waɗannan shugabanni na ƙungiya ta ƙwadago za su tafi yajin aiki, wanda suka fito suka rarrabe wa mutane tsakanin aya da tsakuwa, kuma suka warware wa mutane zare da abawarsa, inda suke bayyana cewa hakika wannan yajin aiki an ƙara wani wa'adi na tafiya, duba da yanayin yadda suka fara gano menene gaskiyar abin da ya sa aka janye wannan tallafi na man fetur na ƙasa Najeriya, yayin da suke cewa sun fara fahimta. Sai kuma mutane suka taso musu da nasu kalubalen wanda suke ganin cewa in suka yi musu hakan yayi daidai, duba da yanayin yadda suka ce sun fara ganewa. Aka ce to su ma an shaka musu wani abin ne a dangane da yanayin yadda ake ganin cewa ƙasa Najeriya da wata manufa ta janye wannan tallafin man ba wai da manufar talakawa ba. Yanayin masu wani tunani kenan, ba hagon tunani in ji mutanen, waɗansu kuma waɗanda suke da kyakkyawan tunani nan ma in ji mutanen waɗanda suke goya Bola Ahmed Tinubu baya, sukan cewa hakika su ma waɗannan shugabanni na ƙungiyar kwadago ta wannan ƙasa tamu Najeriya sun fara gano menene abin da ya dace su yi, duba da yanayin yadda Baba Bola Ahmed Tinubu ya yi dogon lissafi, ya yi dogon hasashe, ya yi dogon nazari, ya tabbatar da cewa wannan al'amari da ake nema a kafa a ƙasa Najeriya, to hakika al'amari ne mai kyau kuma babban al'amari ne wanda ake so idan har hakan ta kasance. Hakika alfaharinmu ne mu 'yan ƙasar Najeriya, kuma jin daɗinmu ne wanda mu ma kanmu za mu amfana. Wanda wannan bayani idan aka yi masu hi dole su ma gwiwa su ta karye, duba da yanayin yadda suke cewa subsidy ɗin ba shi da wani amfani na ƙasa Najeriya da aka sashi, in bacin waɗansu can ƙasashe waɗanda ma ba su kasance Najeriya ba suke cin gajiyar wannan al'amari, da kuma ita kanta ƙasar Najeriya waɗanda suka kasance manya-manya ne a cikin ƙasar Najeriya su ne suke cin gajiyar wannan al'amari, wanda abun baya zuwa ga talakawa. Shi kuma Baba Bola Ahmed Tinubu baya son wannan al'amari ya ci gaba da kasancewa a haka. Yana so ne Najeriya ta dawo ƙasa ta gari da 'yan cikin ƙasar su dawo na gari, don haka dole sai tattalin arzikin ƙasar ya dawo, sannan ne za a ci gaba da ɗaga yatsa a cikin sauran ƙasashe waɗanda muke ganin mun fi, wanda kuma mu ma za su daɗa yadda mun fi su idan tattalin arzikin mai dawo. Ku ci gaba da yi mana comment da liking masu sauraron mu na yau da kullum, ta yadda za mu ƙara kawo muku labaran namu ba tare da gaggautawa ba.